Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kai Ne Sirrina, wanda Maman Shakur ta rubuta mana, ni kuma Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana sharing, sannan ku mana comment. Kai Ne Sirri Na, kashi na 8. Hango babban akwati akan gadonsa ya sa ta ƙarasa wajen, ta buɗe akwatin, kaya ne na sawa kala-kala, sai novel na Turanci guda uku da wani littafi mai suna Educative Lady Behavior. A hankali ta mayar da komai ta kulle akwatin, tana kallon ɗakin kafin ta ja akwatin ta bar ɗakin. Ta je ta nuna ma Mom kayan. Mom ta dinga murna tana shima Barak albarka. A ranar ƙarfe 2 lesson teacher ya zo, sai 5 ya tafi. Hankalin Rufaida ya tashi don bata gane komai ba, math and biology ya mata. Ita turancin shi ma ne ba ta ganewa. Ta ɗau littafin ta dinga karanta, ganin ta ƙi ganewa yasa ta yi sallah biyu. Ta yi sallah raka'a biyu na nafila, ta roƙi Ubangiji ya sa ta dinga ganewa. Cikin ikon Allah shegari da ya zo ya mata English ta ɗan gane ba laifi. A haka a haka ajin ya ci gaba da tafiya har na tsawon wata 2, wanda a yanzu Rufaida na gane komai daidai gwargwado. Akwai ta da ƙwazon ganin ta iya abu. Tana yawan zama da Lidiya a kicin tana koyon girki da ake yi. Ga ta da gyara jikinta, ko da yaushe tsaf take, shi yasa Mom ke alfahari da ita. Tana jin daɗin zama da Rufaida har cikin ranta, don akwai ta da girmama na gaba da ita, gata da son aiki. Ƙiri-ƙiri ta hana masu gyara ma Mom ɗaki gyarawa, ita take yi da kanta. Idan washing machine ya wanke kayan Mom, ita ke zuwa ta shanya, idan sun bushe ta kwaso ta goge su. Mom ta magana ta daina yi, akwai masu yi, har ta gaji ta ƙyale Rufaida don ta ƙi dainawa ɗin. A ganin Rufaida ba ta haka ne kawai za ta saka musu abin da suka yi mata. Sun haskaka rayuwarta, sun mayar da ita mutum bayan rasuwar su Umma, sun tsamo ta daga wahalar duduwa, sun kuma sota, sun nuna mata ƙauna. To me ta musu da ya wuce kyautatawa da musu biyayya? Rufaida kenan, akwai ta da tunanin manya wani zubin. Zaune yake a ofishi da Muzammil. Muzammil, wallahi na kosa na gama abubuwan gabana na tafi Russia, don na sa Rufaida a school. Gashi Dad kullum damuna yake da aure, shi ya sanya duk na kosa na bar Najeriya gaba ɗaya. Wayar shi ya ringing, kallon wayar ya ga bai san number ba, ya share. Ganin an sake kira ya sa Muzammil ya kalle shi. "Pick the call mana, it might be important." Ya ɗau wayan ya ƙara a kunnensa tare da amsa sallaman da ya ji an mishi a natse. Alhaji ya ce, "Da fatan ka gane ni, barista, wanda ya taɓa kawo ma complain akan yar shi ta ɓata." Da sauri barista ya riƙe kanshi, kwata-kwata ya manta da alkawarin da ya ma mutanen nan zai nemo musu yarinyar su. Bai ma san inda fefan da suka rubuta mai yanda yar tasu take yake ba. Da ƙyar barista ya ce, "Alhaji, I'm very sorry, wallahi ayyuka sun min yawa, but gobe muna da wani meeting na baristoci a Lagos, zan bi night flight 'cause meeting is around 8 na safe ne. So idan mun gama by 1 zan zo wajenka mu tattauna da kyau kan yarka. Ban address ɗin wurinku nan." Alhaji ya bashi address ɗin shi, suka yi sallama. Muzammil ya kalle shi ya ce, "Me yasa zaka je gidan shi?" Baraka ce, "Ya kamata na je don na yi bincike, kuma ka san dole daga gidansu bincike zai fara. A nan ne zan iya gathering all the necessary clues." Muzammil ya ce, "Haka ne fa." Suka ci gaba da fira. Zaune take a garden ita kaɗai, ta sa jumpsuit ya ja ya mata kyau, gashinta da ya sha gyara a sake sun zubo har bayanta. Littattafan assignment na gabanta, da alamu ta zurfi cikin tunani don hankalinta baya kan book ɗin. Ji ta yi an dafa ta, a firgice ta juyo, ganin Mom ne yasa ta yi murmushi ta ce, "Mommy." Mom ta zauna a gefenta, ta riƙe hannunta cike da damuwa ta ce, "Daughter, these days kina yawan tunani, me ke damun ki? Tell me the truth." Rufaida ta yi shiru kaman ba za ta yi magana ba, sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ƙwalla cika idonta ta ce, "Mommy, ni ma ban sani ba. Tun shekaran jiya ne mafarkin wata mata fara kyakkyawa na da ciki.
Cikin 9 month. Na ga tana rashin lafiya sosai, hawan jini ya kama ta. She is really suffering, kuma tana ta kiran sunana, wai ni take nema, ni ne sanadin ciwon ta. Ta ƙarasa magana tana kuka sosai. Mom ta rungume ta tana bubbuga bayanta ta ce, "It's okay, ki daina tsoro, it's just mafarki. Be prayerful, kin ji ko?" Ta ɗago kanta daga cikin jikin mom ɗin tana murmushi tana share hawayen. Juyawa ta ta ɗau littattafan gabanta ta buɗe ta miƙa ma mom ta ce, "Mom, take a look at this, Mom." Mom ta karɓa, ihun murna ta saki tare da miƙewa tsaye ta ce, "Who draw this, daughter?" Cike da murna ta ce, "It's me, ni na zana ki, Mom, ɗazu." Mom ta kalli drawing ɗin sosai ta ga exactly fuskar ta ne. Ta kalli Rufaida ta ce, "Dama kin iya zane haka?" Rufaida ta ɗan yi tsallen murna ta ce, "Mom, ni ma kawai na ga hannuna na ta zana ki, ni ban san ya na ba ma." Mom ta kalli drawing ɗin ta ga ɗan ƙaramin signature na zanen baby jariri ta ce, "Rufaida, wannan signature fa, me yasa kika yi signature na zane?" Ta yi ɗan dariya ta ce, "Mom, wallahi ban sani ba, na dai ji da ina zanen kamar ina son baby, kawai sai na ga na zana small baby as my signature." Mom ta tafa mata, "Very good, daughter, zan siyo miki abubuwan drawing sai ki dinga yi. Kin fito da sabon samfur signature." Rufaida ta yi ihu ta rungume mom ɗin. Karfe 2 na rana ta ma Barista Barak a ƙofar gidan Alhaji Muhammad. Da kan shi Alhaji Muhammad ya mai iso zuwa babban falon shi inda aka wadata gaban Barak da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Bayan wani ɗan lokaci gaisuwa da labarta bayan rabuwa, Barista Barak ya kalli Alhaji da matar shi da ya gani da katon ciki haihuwa yau ko gobe ce, "Na zo nan gidan ne 'cause ina son hana haɗa all the necessary abubuwan da ya kamata na sani kan yarku." Ya buɗe jakan laptop ɗin jikin shi ya zaro wata zungureriyar takarda ya kalli Hajiya ce, "I will start with you, ma, because ke ce uwa, you know your daughter more than anybody, so ina son ki bani labarin yarki ta kowane ɓangare." Hajiya ta sauke ajiyar zuciya kafin ta fara magana, "Ni dai sunana Maryam Muhammad, yar Fulanin Yola ce. Mun daɗe da yin aure. Bayan kusan shekara 12 da yin aure mun auren mu, Allah ya azurta mu da ‘yarmu ta farko mai suna Rufaida. Sunan kakarta ta ci sai shi ya sanya da ni da babanta muke kiranta da Mima." Barista ya kalli yanayinta ya ɗan yi rubutu kaɗan kafin ya ɗago kan shi ya ce, "Ci gaba, ma." Ta ce, "Rufaida, ko mu ce in ce maka Mima, yarinya ce shiru shiru ko kaɗan. Mima ba ta da faɗa, ba ta da ƙarfi ko na ɗigi. Tun tana ƙarama ba ta iya shiga cikin sa'o'inta su wasa, 'cause dukanta ake, har wanda Mima ta girmama sai ya daki Mima, kaga tana kuka ba tare da ta iya ramawa ba. Wannan ɗabi'ar Mima na rashin ƙarfin faɗa na damuna, gata da yawan kuka, abu kaɗan ke sa ta kuka, gata da yawan tsoro. Haka na ci gaba da kula da ita, muna nuna mata so da kulawa. Ni da babanta mu ne ƙawayenta don bata iya shiga cikin yara. Da zaran ta dawo daga makaranta tana tare da mu a ɗaki. A haka Mima ta kai shekara 14 ba tare da ƙawa ko ɗaya ba, har ta fara abin namu na mata wanda ya zo mata na mata wanda ya zo mata da gardama. Tana da ciwon mara sosai, dan akwai lokacin da muka kai ta asibiti aka ce mana mi mata aure. Babanta bai ɗau maganar komi ba, don a ganin shi yarinya yar 14 zai ma aure, ai ba ta isa ba. Haka muka dawo gida muna kulawa da ita har babanta ya ƙara aure. Salameme, wace ita ce mutum ta farko da na san bata san Mima, bata san Mima, kullum sai ta daki Mima, sai dai in bata ganta ba. Ban taɓa mata magana akan ta daina dukan Miman ba, dan nima bana son hayaniya. Bana mantawa da wata rana Mima na 15 ta shigo ɗakina tana kuka. Na ce mata, "Menene?" Ta ce ma Anti Salameme ta ce mata wai wata rana sai ta sa ta ta manta da mamarta da babanta, ya zamto bata san kowa ba, ta manta da mu a duniya. Magana ta damu Rufaida, tana ta ce mini, "Yanzu amma wai zan iya manta ki a duniya ke da Abba?" Na ce mata, "Kar ki damu, ba za ki taɓa manta mu ba. Salameme wasa take miki." Da ƙyar na lallaɓa ta, ta yi shiru. Na bar ɗakinta na koma ɗakina ina tunanin me zai sa za ta faɗa ma Mima irin maganan nan. Ina zaune a wurin na ga Mima ta shigo ɗakina da murnarta, tana riƙe da wasu papers. Paper farare guda biyu ta shimfiɗa su a gabana, na ga sak zane na da na babanta ne. Na tambaye ta me dalilin ta na zana mu, ta ce, "To ba anti ta ce zan manta ku ba? Kin ga tunda na zana ku, ai ba zan taɓa manta ku ba." Kallon zanen na yi ina dariya, sai na ga ta yi signature da zanen baby. Da na tambaye ta dalili, sai ta ce min ku kuka ya ci ƙarfinta. Allah ya shafa. Alhaji ya shafa bayanta yana faɗin, "Ya isa, kuka bai da kyau a gare ki yanzu." Da ƙyar ta shiru ta ce, da na tambaye ta dalili sai ta ce min amma ina son ki haifa mini ƙanwa ko ƙani. Halan idan ina amfani da signature na baby, kin haifa min baby ko? Dariya kawai ne ina mamakin yarintar Mima. Tun daga lokacin babanta ya buɗe mata wani babban ɗaki a gidan nan inda take zane-zane zane-zanenta. Barista Baraka ce, "Zan iya ganin ɗakin?" Suka kai shi har ɗakin, zane kala-kala, duk wanda ya yi sai ta ɗan zana ƙaramin baby a ƙasa. Bayan ya gama rubuce-rubuce suka dawo falo. Bara ya kalli Alhaji ya ce, "Sir, banda ciwon mara bata da wani ciwo? Maybe aljanu haka or something else. Kaga sai mu tunanin ko su ne suka ɗauke ta." Alhaji ya girgiza kai, "Gaskiya Rufaida bata da wani ciwo sai na mara, wanda na san duk inda take yanzu tana wahala da ciwon." Barista ya sake wurgo wani tambayar, "Ɗayar matar fa? Ɗayar matar ka fa?" Alhaji ya ce, "Tunda na ga ta dami ni uwar gida na canza mata gida na raba su. Tunda na ga ta dami uwar gidana na canza mata gida na raba su." Barista Baraka ya yi rubuce-rubuce ya maida paper cikin jaka kafin ya ɗago kai ya kalle su ya ce, "Alhaji, Umma, ba na son na baku much hope, even though ban san addinin mu sosai ba, but the little I know daga abokina Muzammil shine duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isar masa. Wataƙila wannan ita ce jarabawa ku. Ni ban isa na nemo muku Rufaida ba, sai dai yardar Allah. Haka wayau na ko wayan ku ba zai sa a ganta ba." Ya kalli Umma ya ce, "Umma, have first trust in Allah. Ki yarda shi kaɗai zai iya bayyana miki yarinyarki. Ki kwantar da hankalinki, ki sauka lafiya. Kin ci ko? Insha Allahu za a ga yarku. I will try my best na nemo ta. Daga gobe zan yi tafiya, but na ɗaga tafiyan sai next month." Ya miƙe tsaye tare da ɗaukar jakan shi ya ce, "Na bar ku lafiya." Alhaji da Umma suka yi mai godiya da 19 na arziki, duk bai karɓa ba. Haka ya tafi suna mai yabon kyawawan ɗabi'un Barista Barak. Zaune yake a ɗakin shi, ya ɗan kishingiɗa a da gado yana zuƙar tabar shi. Kayan bacci ne a jikin shi don bai daɗe da shigowa ba. Ya wanka ya yi sallah. Jin knocking ɗin da ake yi a sitting room ya sa ya miƙe tsaye ya buɗe ƙofar da za ta sada shi da sitting room ɗin. Wurgar da karan taban hannun shi yayi akan tiles, ya sa ƙafa ya take kafin ya ƙarasa wurin ƙofar ya buɗe. Daddy ya shigo ɗakin sanye da farar jallabiya ya zauna akan kujerar zaman mutum ɗaya ya haɗa rai. A hankali Barak ya maida ƙofar ya rufe, ya ƙaraso tsakiyar ɗakin ya zauna akan kujerar. Kanshi a ƙasa ya ce, "Good evening, Daddy." Daddy bai amsa shi ba, cike da ɓacin rai ce ya kalli Barak da kanshi a ƙasa ya ce, "Mommy ka faɗa ma saƙona? Mommy ta faɗa maka saƙona?" Barista ya girgiza kai tare da furta, "Eh, Daddy ta faɗa mini, but Dad, ban da wacce zan aura." Dad ya daka mai tsawa, "Just shut up. I said shut up, Barak. Duk matayen da ke duniyan nan a ce ka kasa picking ɗin one ka aura? Kullum tsufa kake ƙara yi. 35 years is not a joke." Barista ya dafe kan shi don mugun bugawa da yake, baya son ya ga dad ɗin shi yana fushi da shi, but amma me zai yi? Bai da wuce bai wanda zai wuce zai bai da wacce zai aura. Maganar da Dad ya dawo da shi daga tunanin da yake, ina shekara 75, ku biyu kacal Allah ya bani a duniya, da kai da auta. Don't you feel ashamed of yourself, Barak? All your friends sun yi aure banda kai. Zama yayi yana sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Barak, ina buƙatan jikoki da zan yi wasa da su." Ya ce, "Just take a look at this big house, kullum empty, babu yara wasu masu wasa. I want my house to be full with children. Barak, bana son ne forcing ɗinka ka auri Nana saboda bana son nema yaro na abin da baya so, but listen." Ya daddagi hannun kujeran tare da nuna Barak da yatsa.
Wallahi billahi azim, Barak, na baka 2 weeks ka kawo min matar da zaka aura. In ba haka ba, you will see my. Da sauri Barak ya sauko daga kan kujerar, ya riƙe kafan Daddy, hawaye cika idansa, ya kifa kan shi akan kafar a kafar, hawayen shi na zuba akan kafar Dad. Hakan ya mugun karya ma Daddyn zuciya. Ya ɗau hannun shi ya cusa a cikin gashin kanshi, murya can ƙasa ya ce, "Son, ko baka da lafiya ne? Tell me the truth." Baraka ya girgiza kai. Dad ya sa hannu ya ɗago kan shi, ya riƙe kuncin shi kafin ya sa hannu ya share hawayen da ya zubo daga idanun shi. A hankali ya ce, "To me ke damun ka, Barak? Me ya hana ka aure?" A hankali Barak, muryar shi na rawa, ya ce, "Dad, ina da wadda nake so, but yarinya ce karama, iyayenta sun rasu, tana da grandma da ta tsane ta sosai, and the law has given me her custody." Nan ya ba Daddy labarin Rufaida gabaki ɗaya ba tare da ya ɓoye ma Daddyn ko wani abu ɗaya ba. Daidai da yanda ta taimake shi a ƙauye sai da ya faɗa ma Daddyn. Sai da ya gama faɗa ma Daddyn komai sannan Dad ya ce, "Me yasa za ka ɓoye min all these things, Barak? Kuma kama ubanka adalci kuwa? Har ka tsinci yarinyar, gwamnati ta baka kuɗinta, shari'a ta baka yarinya ta dawo ƙarƙashin ka, sai ka ɓoye min duka? Ka kyauta?" Barista ya girgiza kai, ya yi kneel a gaban Dad yana girgiza kai a raunane. "I was wrong, Dad. Don Allah ka yafe min. Wallahi Dad, na yi haka ne saboda tsoron na tunkare ka da zancen. I thought ba za ka saurare ni ba." Dad ya girgiza kai. "Ba zan taɓa ganin za ka yi taimako na hana ka ba, Barak." Ya girgiza kai a hankali ya ce, "Zauna, Barak." Ya zauna. Dad ya ɗaura hannun shi a kan shi yana murmushi ya ce, "I'm proud of you, son. Ina alfahari da kai. Ina godiya da Allah da ya bani kai a matsayin ɗa. Duk wanda Allah ya azurta shi da ɗa mai jin ƙan wasu, mai tausayi da taimakon marasa ƙarfi, to haƙiƙa Allah ya mai babban kyauta. Allah ya maka albarka." A hankali Barak ya ce, "Amin, Daddy." Dad ya ce, "Duk da law ne ya baka Rufaida, daga yau duk wani abu nata na ɗauka ya dawo kaina. Daga yanzu ni ne mahaifin Rufaida. Zan zame mata mahaifin da ta rasa. Haka zan haɗa ta aure da ɗana da na san ɗan arziki ne, don ba zan ba ma 'yata abin da zai cutar da ita ba." Barak bai san lokacin da murmushi ya subuce mashi ba. Dad ya ƙara kallon shi ya ce, "Gobe zan kira mom ɗinka ta turo min da Rufaida su dawo Najeriya. Zan aurar da Rufaida gare ka. Ka je ka fara shirye-shiryen aure in 2 weeks. Ina certificate ɗin da ka samu mata?" Barak ya tashi ya shiga bedroom ɗin shi, ya kawo ma Dad, ya karɓa ya dudduba, sannan ya sauke ajiyar zuciya ce, "Zan nema mata makaranta, amma tana ɗakin ka za ta fara karatu. Allah ya sanya maka albarka." Dad ya fita daga ɗakin ɗauke da certificate ɗin a hannun shi. Wani irin ihun murna Baraka ya fara neman wayan shi yana, "Muzammil must hear this good news." Wani tsalle yayi ya faɗa gado. "Zan zamo ango in 2 weeks." Zaune suke a cikin jirgi, Rufaida ta kankame mom, jikinta na rawa. Mom na ta mata dariya tana, "Kai kai daughter, kai daughter na, kin cika tsoro." A shagwabance ta ɗago fuskarta da ya cika da hawaye, ta sharɓe hawayen ta ce, "Mom, ai jirgin yana sa a ji hanjin ciki na kamar za su fito ne." Mom ta ƙara tuntsirewa da dariya ta ce, "Relax, daughter, ai gani nan tare da ke, ba zan taɓa bari wani abu ya same ki ba." Limshe ido Rufaidan ta yi, ta ɗaura kanta akan kafaɗan mom ta ce, "Thank you, Mom. You mean everything to me, mother." Mom ta sa hannu ta shafa kumatun ta. "Don't thank me, kin fi haka a wurina. I will give you everything idan ina da shi." Hawaye zo mata daga idanta. "I so much love you, Mommy. Ke da umma na na fi so a duk duniya." Mom ta lumshe ido tana murmushi. "Ke da Bara ku ne komi na na duniya. Bana son wani abu da zai taɓa mini ku. Ina son ku sama da komi a duniyan nan." Rufaida ta kankame mom tana dariya a hankali. Kama hannunta mom ta yi tana kallon yatsan yatsan. Hakan ya sa Rufaida ta natsu tana kallon mom. Mom ta sauke ajiyar zuciya tare da mai da hannun Rufaidan kan cinyarta. Ta ce, "Tun ranar farko da son ya kawo ki wurina na gane akwai soyayyaki a tattare da shi." Da sauri Rufaidan ta ɗago kanta daga jikin mom ta kalle ta. Murmushi mom ta sakar mata tare da jawo kanta ta maida jikinta tana shafawa. "Ku biyu na fi so a duniya, shi ya sanya na so ku biyu ku auri juna saboda na samu jikoki daga abu biyu da na fi so a duniya, wanda hakan zai sa ne farin ciki da ban taɓa yi ba a duniya." Ta ɗan dukar da kanta don ta ga yanayin Rufaidan Sai ta ga idon ta a lumshe, ta lamo da kanta a jikinta. Murmushi mom ta yi, "Daughter, za ki iya cika min wannan burin nawa? Za ki iya taimaka min ki auri ɗana mai son ki?" Rufaida ta yi shiru, jikinta ya fara rawa. Jin shiru na kusan 'yan mintuna ya sa mom ta ce, "Idan kin ce min a'a, daughter, I will understand and consider. Ba zan taɓa jin haushinki ba, an ba zan taɓa tursasa ki ba. Ni ba mom ɗinki, ni ba mom ɗinki." Da sauri Rufaida ta ɗago da kanta, ta kara hannunta a bakin mom tana girgiza mata kai. "You are and you will always be my mommy. Kin mun komai, kin ban kaya, happiness, happiness, abinci, ilimi. Ya za a yi na kasa ciki na kasa cika ma uwata burinta kwara ɗaya? You are only wish, mommy. Ba da ba zan zama ya ta gari ba. Na yarda zan aure shi, zan kula da shi." Mom ta sa hannu ta share mata hawayen idon. "Ba na son ki tursasa kanki, ba na son ki ga na takura miki kamar ina sa ki dole." Rufaida ta girgiza kai. "Mom, kin isa ki tursasa min, kin isa ki takura min, kin isa ki sa ni dole saboda ke uwata ce. Kar ki ƙara tunanin kin tursasa ni, mommy. Wallahi baki ba, kuma baki taɓa ba." Da sauri mom ta rungume ta, ta sumbaci goshinta daidai lokacin da jirgin su ya landing a Abuja Airport. Sakowa suka yi, hannunta na cikin na mom, sai kalle-kalle take a haka har suka fito daga arrival inda suka tarar da Amma a tsaye, sai duba agogon hannunta take. Mom ta ƙaraso wurin kafin Amma ta ji an rungume ta ba zata ba zata ba tsammani. Dariya suka yi kafin mom ta sake ta. Amma ta karɓi handbag ɗin hannun mom ta ce, "Mom Barak, ya hanya?" Da harshen Turanci mom ta yi murmushi ta ce, "Lafiya, ina autana? Me yasa ku taho tare ba?" Amma ta yi murmushi, "Ke ma kin santa, tana can tana kwainani wai ita ma za ta ma amarya Uncle B girki." Mom ta yi dariya. Da sauri Amma ta ce, "Ina magana, amaryar ina take na ganta?" Da sauri mom ta juya tana, "Daughter." A hankali Rufaida ta fito daga bayan mom, kanta a ƙasa tana wasa da yatsan ta, muryar tana rawa ta ce, "Ina wuni?" Amma ta kamo hannayenta biyu ta ɗan tsunguli kumatunta, a hankali ta ce, "Ba zan amsa gaisuwarki ba. Shine kika ɓoye a bayan mommy ba saboda baki so na ganki ko?" Rufaida ta girgiza kai, "Yi haƙuri." Da sauri Amma ta kama baki, "Daina bani haƙuri, amaryar ɗana. Mu je gida ki ci abinci ki huta. Gara bana so ki wahala don ɗaki don da ki wahala gara tsohuwar nan ta wahala." Ta nuna mom tana dariya. Mom ma ta yi dariyan kafin su shiga mota, direba ya ja su zuwa gida. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.